Bismillahir Rahmanir Rahim. Rawar da AI, wato Artificial Intelligence, yake takawa da kuma wadda zai ci gaba da takawa a cikin yaƙin da tinƙahon duniya, wato ƙasashen yamma da Isra'ila suka kunna ma raunanan duniya. Da farko, yana da kyau mu gano kuma mu san cewa amfani da kimiyya da fasaha a wajen Bature domin ya ƙure manejin ƙeta da mugunta ɗabi'a ce zaunanna wadda take cikin jininsu, da ita aka san su. Wannan kuma ya faro tun shekaru fiye da 1000 da suka wuce. Turawan yankin Scandinavia da Turawan Ingila, wato Anglo-Saxons, da ma sauran Turawa har da Barbarians, wato na yankin Prussia. Wannan sanannen abu ne, duk inda suka je babban abun da ya fi damuwarsu shine su samu makamin da za su yi ma mutane ƙeta. To wannan ɗabi'a ta suɗaɗo ta bi cikin jinanensu har yanzu a haka suke. Kuma duk wani kimiyya, duk wani cigaba na kimiyya ko fasaha da suka samu, babban abun da ke fara daga ƙwaƙwalwarsu shine ya za a yi su yi amfani da shi wajen mugunta da ƙoƙarin cimma manufa. Ba wai amfani irin na lumana ba kawai ke fara zuwa musu a cikin ƙwaƙwalwa sanda za su ƙero cigaba. To ba su taɓa samun ƙera wani abu wanda zai taimaka musu a cikin sauƙi kuma a cikin sauri su biya miyagun manufofinsu ta hanyar amfani da mugunta da ƙeta irin ƙirƙirar AI ba. Ya wuce intanet, ya wuce samun kwamfutoci. To yanzu babu abun da suka mai da hankali irin su yi amfani da AI wurin faɗace-faɗacen da suka fara yi da Iran da Russia da China da ma waɗanda ake shirin a yanzu. Suna son su yi intensifying ɗin amfani da AI ɗin, ya zama gabaki ɗaya faɗan da za a yi ƙashin bayan shi AI ne. AI tool ne wanda za a iya amfani da shi wajen alhairi ko wajen sharri, amma su sun fi zaɓa su yi amfani da shi wajen kaka gida da danniya da kuma ƙeta da mugunta. Sanadiyar haka ne yasa Global Hegemony suka ƙirƙiri wata gamayya ta wasu gungun mutane waɗanda suke haɗaka ce aka yi ta tsakanin masu kamfanoni na technology da kuma hukumomin da ke kulawa da tsaro, wadda sun kira haɗakar da suna wai Top People, ko kuma mu kira su da manyan kanu, ko kuma wani sunan da ya fi dacewa da su mu kira su da suna baƙaƙen kanu, domin abin da suke aka haɗa su su yi mummunar aƙida ce kuma baƙar aƙida. Waɗannan mutanen da ake kira baƙaƙen kanu, ko kuma da za mu kira da suna baƙaƙen kanu, su ne aka ba su aiki, ko kuma mu ce assignment na taɗawirin AI ya cimma manufofin da ake son a cimma da shi na mugunta da ƙeta. Idan ba a manta ba, a lokacin da muke magana game da abin da ya shafi miga ta danne maga, to mun yi bayanin wasu mutane da dama da muka kama sunayensu, shugabannin kamfanoni, wanda walil asaf lokacin duk da na san maganganun za su ma wasu nauyi kuma zai zama fahimta su sun yi ma al'umman da muke ciki a nan wahala. Amma wasu wai saboda shirme sai suka dinga dararraku, wasu kuma suna ganin kansu su masana ne, amma sai suka mai da abun kamar wasa. Maimakon mutum ya ji wani abun da ya fi bai taɓa ji ba, musamman sada muka yi mention ɗin kamfanin Palantir, wasu kawai sai suka dinga hadda shammata da sauransu. Duk da alhamdulillah da yawan mutane wannan ya amfane su, to amma yana da kyau mu sani cewa idan ana son a fahimci sharri domin a sanyar hanyoyin da za a bi a magance shi, to dole sai an mashi fahimta mai zurfi kuma mai faɗi. Wannan shine bambancin mu da Turawa. Su duk abun da za su tunkaro mu da shi, kafin su tunkaro mu da shi sai sun karance mu, sun fahimce mu, sun fahimci kwakwalwar mu, sun fahimci zuciyar mu, sun fahimci yanayin aikin mu, sannan su ƙirƙiro hanyoyin da za su bi su muna dubara da wayo ko su muna ƙeta wajen cimma mummunan manufofinsu. Mu kuma sai zamo duk wani abun da ya tunkare mu nasu, idan za mu kalle shi sai dai mu kalle shi sama-sama, da ƙarshe mu ce insha Allah, insha Allah, Allah ba zai bari sai nasara, ba tare da mun zurfafa mun faɗaɗa Mun yi nutso, mun fahimci tushe da asali na wannan sharrin, ta yadda za mu iya fahimtar gane rassan shi, ta yadda ko alamomin shi muka gani za mu iya gane daga baya, kuma a san waɗanne matakai za a ɗauka wurin kare kai daga wannan aibin. To yana da kyau mutane su sani, duk wani karatu da za mu yi a cikin wannan, to ya zama ma mutum kamar wata ɗan bace ta ƙoƙarin faɗaɗa bincike, kamar wani assignment ne yanzu aka bashi. Duk wani mutum da muka yi mentioning ko wani kamfani da muka ambata ga wani abun da suke yi, to a zurfafa samari su tashi su dage su faɗaɗa bincike domin gano sharrin da ke ciki. Alal aƙalli ganowar ita karan kanta rabi ne na magani. Idan ba a gano ba kuma, zai zama gaba ɗaya an tsunduma cikin bala'i, ba a san cikin bala'i ake ba. Wannan dai insha Allah faɗakarwa ce. Kafin bidiyo na gaba mu faɗaɗa bayani game da waɗannan baƙaƙen kanu waɗanda suka kira kansu da suna wai top people. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.